Shugaban ƙasar Mali Assimi Goita kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen AES ya yi wata magana mai zafi akan ƙungiyar ECOWAS, inda ya ce ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar 'yan ta'adda ba su da wani bambanci, a wani ɓangaren ma gara ƙungiyar 'yan ta'adda akan ƙungiyar ECOWAS, inda ya ƙara jawabi kamar haka, yana cewa ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasar Nijar da ƙasar Mali takunkumi na tsawon watanni 4 zuwa 5 ba bisa wani dalili ba, don kawai suna so su kawo sauyi a cikin ƙasashensu, inda ya ƙara da cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda suna kai hare-hare ne a wani ɓangare a cikin ƙasashe, kuma sun fito sun nuna ma duniya cewa su 'yan ta'adda ne. Amma wannan ƙungiya wadda take ikirarin cewa za ta kawo sauyi a ƙasashen Afirka, amma kuma da ita ake haɗa baki domin murƙushe waɗannan ƙasashen na Afirka. Ya ce ƙasar Nijar menene suka yi? Suna so su kawo sauyi ne, su kawo ci gaba a cikin ƙasashensu. Haka ƙasar Mali ma suna so su daidaita duk abubuwan da suke tafiya a cikin ƙasashensu, don sun gudanar da juyin mulki a cikin ƙasashensu. Wannan ƙungiya wadda take kiran kanta ƙungiya don tallafa ma ƙasashen Afirka, amma ita take ƙoƙarin murƙushe waɗannan ƙasashen na Afirka, inda ya ci gaba da danganta ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar 'yan ta'adda, inda ya ƙara cewa ba su da wani bambanci da ƙungiyar 'yan ta'adda, ya fifita ƙungiyar 'yan ta'adda ma akan ƙungiyar ECOWAS. Ya ce tunda ba su da wata magana tasu ta kansu, duk abubuwan da suke yi ana ba su umarni ne daga manya-manyan ƙasashen duniya, inda ya ƙara da cewa sun zama kamar karnan Yahudawa, ba su da wasu abubuwa, ba su yin wani abu domin ci gaban ƙasashensu, suna yi ne kawai don ci gaban manya-manyan ƙasashen da suke ɗaukan nauyinsu domin ganin sun takura ma ƙasashen da suke tare da su. Wannan jawabi da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen AES ya gudanar yana zuwa ne bayan wata ganawa da manema labarai da ya yi a kwanan nan. Wannan jawabi dai ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane da dama, duba da cewa mutane da dama sun yi lissafi cewa lalle magana da ya yi akwai ƙamshin gaskiya a cikinta, tunda ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar 'yan ta'adda duk irin aikin su guda. 'Yan ta'adda ma an sa aran cewa akwai manya-manyan ƙasashe da suke ɗaukar nauyinsu suna ba su umarni, kuma kowa ya san ƙungiyar ECOWAS ma akwai manya-manyan ƙasashen da suke ba da umarni na yadda za a tafiyar da wannan ƙungiya. Dalilin da yasa shugaban ya yi magana kenan. Shin ya kuke ganin wannan ƙuduri da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya ɗauka na cewa ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar 'yan ta'adda ba su da wani bambanci, dukkaninsu irin aiki ɗaya suke yi, sai dai wa'innan suna cikin daji ne, amma wa'innan suna cikin ƙasashensu ne, sai sun gama a ɗakin taro ne suke gudanar da duk wasu abubuwa wanda suke gudanarwa, amma ba suna yin haka ba ne don ci gaban ƙasashen Afirka, a'a, suna yin hakan ne kawai don ci gaban masu gidajensu wanda suke ba su aiki wajen son ganin an murƙushe ƙasashen Afirka. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a commentaire dangane da wannan muhawara ko kuma mu ce wannan jawabin da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya yi akan ƙungiyar ECOWAS. Kuna ganin abin da ya faɗa akwai ƙamshin gaskiya ko ko akasin haka ne dai? Har yanzu dai muna kan magana akan ci gaban ƙasashen Afirka, yanzu kuma sai ku gyara zama mun haɗa muku wani bidiyo inda wani shahararren ɗan gwagwarmaya wanda ake kira Zabairu Sise ya yi ƙarin bayani dangane da irin yadda manya-manyan ƙasashen duniya suke kawo cikas a ƙasashen Afirka. Maganar dai ta shafi irin maganar da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya gudanar a wannan bidiyon da muka shirya muku. Wannan maganar ma tana da matuƙar muhimmanci, sai ku tsaya ku saurare ta daga farko har ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, ina nema da Allah duk ƴan uwa wanda Allah sa ga wannan bidiyo yayi partage din bidiyon ga ya like din shi. Wannan bidiyo ça concerne tous les Africains. Wanga bidiyon ina yin shi saboda ba wai ƴan Niger ko ƴan no, duka ƴan ƙasashen Afirka, duk waɗanda Allah Ubangiji ya sa yana jin harshen Hausa, idan ya cimma wannan bidiyo ya tsaya saurare shi. Ina so in kwatanta ma 'yan Afirka, idan za mu waye mu tashi mu buɗe idanunmu, mu buɗe idanunmu. Wannan faɗa da kuke gani ake yi a Sahel, wallahi tallahi ba faɗa ba ce wai ta Sahel ko kuma ta ƙasashe AES ɗaya ba, a'a. Faɗa ce ta 'yan Afirka wa'annan 'yan Sahel gayi. Wa'an ga AES tana faɗa ce ta ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Kuma wallahi Tallahi ku rubuta ku aje wannan waɗa, idan Allah Ubangiji ya sa 'yan AES suka ci nasara, to duka Afirka ne suka ci nasara ga wannan waɗa. Saboda yau kuna gani waɗanga terrorist da aka zaka aka yi impose gare mu, wallahi siyasa ce. Saboda yau in kun bincika kun gani ƙasashenmu na AES sun rantse da Allah sai sun ɗauki incinsu ga hannunsu. To kuma kuna gani irin matsalolin da Turawa ke shiga saboda wannan neman incin namu. Paske akwai ƙasashe da yawa na Turawa waɗanda suke ci da shansu, ko in ce tattalin arzikinsu da dama yana cikin Afirka ne, yana cikin waɗannan ƙasashe ne namu. To yanzu yau suna ganin wannan abin sun rasa shi. Yanzu duk ta hanyar da za su bi sai sun samu kawo, sai sun sa yanda za su yi su karya waɗannan shugabannin saboda buƙatar su ta cika. Don haka nake so wallahi mu tashi ga kanunmu, mu yi tsaye mu tanyi waɗannan shugabannin na AES a wannan waɗa, wallahi billahi su ci nasara. Menene taimakon da za musu? Ba mu da bindiga, ba mu da komi. Idan aka hito aka nuna wani sheri na media wanda ke da wani masaniya ya hito ya ƙaryata. Wallahi Turawan nan suna da mutane a cikin ƙasashenmu na Afirka da yawa. Duk wani ataka da kake gani ana nan ana ta yi, wallahi daga ƙasashen makwabtanmu na aka shirya shi kuma aka kawo mana shi. Don haka wallahi sai mun tahi tsaye. Mu tahi tsaye mu uwa ɗaya uba ɗaya duka ɗan Afirka. Wannan waɗan idan ka ga Turawa Allah ya tsare suka ci nasara gare mu, to mun shiga uku. Wallahi irin bautar da za mu sake komawa cikin ta, ina ganin sai mun yi goma bara da bana. Abin da nake son ku gano guda ne, ku ɗauki example kawai ga Niger. A lokacin da aka yi kurta a Niger ɗin ga, wallahi duka ɗan Niger yadda 'yan siyasa ga riƙon mu, duka ɗan Niger bai yi tsammanin cewa za mu shekara guda lahiya lau ba. Za mu shekara guda ba mu samu matsala ta kuɗi ba, wallahi ɗan Niger bai yi wannan tsammani ba. Ba a tsammanin muna shekara wata 2 zuwa wata 3, wallahi wani abu a ce an samu matsala a Niger ta abinci ba. To yau ina muke? Gashi yanzu wannan lokacin da muke, ina ganin ban san kowane waje ba, wajen da na ji labari har yanzu a ce an fara ruwa, buhun gero yana jikka 22, 23 wani waje. Ba ce da waje duka ba, akwai wajen da ni yake wannan firikin. To tun da nan za ku sani cewa wallahi siyasa aka yi muna, mu tashi ga kanunmu. Ba na son bidiyon ga ya tsawo, amma ina so don Allah ku yi partagen bidiyon ne kunnan 'yan Afirka. Don wallahi mu waye, wannan hwadar tamu ce, ba wai shugabanni nan sun sai da rayukansu bayan saboda kanunsu ne, sun sai da rayukansu ne saboda mu, 'ya'yanmu da jikokinmu a ta baya. Duka waggar kucaniya da muka yi, wallahi ba wai mu za mu ci unhwaninta ba, sai na baya gare mu. In kun ka ga mu ma mun dan samu sauƙi haka, wasu na baya gare mu ne suka ba da rayukansu akan haka. Dan haka wallahi mu tashi tsaye. Jama'a mu tashi tsaye, mu tanyi wa'annan. Wanga ikaji an ce an yi attack Burkina, an yi attack Mali, an yi attack Niger. Wallahi shine kawai mu sa a kanunmu kawai mu tashi mu taimaka mu wa'annan shugabanni. Allah ya ba su nasara. Assalamu alaikum.